ثم سلام.
عليه صلاة الله ثم سلامه يزيد بقلبي حب أحمد إذ ثبت.
عليه صلاة الله ثم سلام.
عليه صلاة الله ثم سلامه قصائد زانتها صفات لكم غلت.
عليه صلاة الله ثم سلام.
عليه صلاة الله ثم سلامه فبذرها والماهي بقلبي قد نبت.
عليه صلاة الله ثم سلام.
عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم نجوم لنا بدت.
عليه صلاة الله ثم سلام.
ثماري بأمداه وإني حارس وبان شقا من قال ربي يا ثالث.
عليه صلاة الله ثم
وأفضل موجود الرسول محمد وذلك عبد فالمخالف عابس.
عليه صلاة الله ثم
فمن قال للحسنى يوحد وإنما الذي قال بالتثليث في الأرض عائز.
عليه صلاة الله ثم
سيدنا بذا الإيمان حين شكيتم بتسليسكم رقما فديني وارث.
عليه صلاة الله ثم سلام.
صلاة وصوم والزكاة فريضة وحج وتزويج فذا الدين لابس.
عليه صلاة الله ثم سلام.
بنى الدين ضال هاشمي محمد فإني مدى داري بذا الدين ماكس.
عليه صلاة الله ثم سلام.
عليه صلاة الله ثم سلامه تقينا شرور السر إن كان نابس.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب ما المحب ينافس.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
صلى الله عليه. حرف الباء.
Harafin ba kenan a cikin wannan diwani na Manasiku Ahlul Widadi.
نعم. بسل إلى وادي العقيق كصيب أننت إليه والفؤاد كئيب.
To shine Shehu Allah ya kara masa yadda ya ce kathibun wani tudun rairayi bisal'in ya tabbata tsakanin dutsen Sal'u ila wadil aqiqi zuwa kwarin Aqiqu. A wannan guri akwai wani tudun rairayi hanantu ilaihi wanda nake tsananin bege zuwa gare shi, wal fu'adu ka'ibu, zuciya saboda bege nan tana cikin damuwa.
Na'am.
Mai damuwa ce ƙwarai. To
كئيب أليل مغرم ومتيم به حفت الأجناس وهو غريب.
Wannan guraren duk suna cikin ƙwaryar garin Madina. An sani ai yauwa, misali ko daga cikin Madina mutum zai yi Kuba, to duk zai bi ta wa'annan, ya danganta dai da ta hanyar da titin da mutum ya bi. Ka'ibun alilu, zuciya mai damuwa mai kuma jinya, muguramun ga ta abin begantarwa, shi zuciya abin begantarwa. Na gaya maka zuciya a Larabci namiji ne, ba a ce mata ita, an gane? Sai dai shi. Ai na gaya ma wannan ƙa'idar ta Larabawa, duk gabar da take guda ɗaya ce a jikin ɗan adam to namiji ne wannan gabar.
Na'am.
Mai guda biyu kuma mace ne. Yawwa. Wa mutayyamun kuma zuciyar nan abin bautarwa ne. Bihi haffatil ajinasu, ga kuma jinsosin mutane daban-daban sun kewaye shi, shi ma abocin wannan zuciya, wa huwa garibu, shi kuma ga shi bako a cikinsu ga baki ɗaya, duk ba su gane shi ba. Yanda yake faɗa irin yadda ƙabilu daban-daban suka tattara a Kaulaha, wato a kewaye da Shehu Ibrahim, wanda yana da wuya ka samu wata wato irin halara haka da ta haɗa jinsi na mutane daban-daban, wanda yake mushakalar da kaman kaje aikin hajji ko aikin umra, babu jinsin da baya zuwa cikin birnin Kaulaha. Jinsi daban-daban. Ko da muka zo da kar kaga nan gidan da muka zo ga muka kwana ɗaya, gidan Imam Shehu Tijjani, kaga kusan wato biladu ne kusan guda bakwai.
Da mu 'yan Najeriya da 'yan Ghana da mutanen South Africa da mutanen Sudan da wani mutum Pakistan da wani ne, haka dai za ka gani daban-daban. To kuma wannan ba ma zuwan maulidi ba ne, zuwa ne kawai na ziyara haka cikin safar. To haka za ga yadda shehun yake faɗa, jinsosi daban-daban suna zuwa mun. Yana cewa awwaluhum Hausa. Hausan nan dai sai dai a haƙuri, mun ci gari. Yawwa, awwaluhum Hausa su ne farko. To sannan ya dinga jero su, ya jero irin su Zabarmawa da Gombawa, Yarbawa, Bare Bari, Fulani, Zurmawa, ga su nan dai nau'i daban-daban daban na al'umma da suka kewaye tsakanin Larabawa da mutanen ƙasar Sin da Turawa da waye, duk dai ga su nan. Shi kuma gashi a tsakanin su baƙo ne, ba su gane shi ba.
غريب فلا شكل يقاسي شجونه محال عليه الوصل وهو قريب.
Duk cikin jinsosin nan da suka taru, shi garibin baƙo ne, fala shakalun, babu wani makamancinsa, yuƙasi shi junahu, da yake gogayya da irin wato damuwar da take cikin zuciyarsa, babu wani wanda yake irin gogayya da damuwoyinsa. An gane, ta nan ne ya zama baƙon. Muhalun alaihil wasulu, gashi wato saduwa da abin da yake nema kusan ya fi dare, kamar ba zai samu ba, ya kori gare shi. Wa huwa qaribu, gashi kuma dab da abin, dab da abin, amma kuma abin yayi nesa da shi, ya kori gare shi.
قريب إليه ما يحب ويشتهي.
To.
بعيد عليه الدار فهو عجيب.
Kaga wani nau'i na tadmini gashi nan kuma ya ɗauko duk harafin kalmar ƙarshe ta yake ɗauko ya fara baitin gaba da ita ko?
Na'am.
Ya ce qaribun ilaihi ma yuhibbu, abin da yake so, wa yashtahi, yake marmari, qaribun ilaihi, yana dab da shi, yana tare da shi, ba'idun alaihi, amma kuma gashi ya fi komai nisa daga barinsa a dahar tsawon zamani, fa huwa ajibu, wannan kwalamar ya isa abin mamaki.
سبحان الله.
Qaribun ba'idun duk lokaci ɗaya. To.
عجيب كئيس حين يقتل هزما عليه مياه كالفرات عزوب.
Wannan abin mamaki ne. Yo mamaki mana, ka isin sai ka ce farfarar raƙuma ya ƙatulu hazzama, da kishi yake nema ya kashe ta, alaiha miyahun, haka ya ce a nan don ya dace da lamirin da yake kamun shi.
Na'am.
Ya ƙatulu hu ya ce ko ya ƙatulu ha?
يقتلها.
Ya ƙatulu hazzama.
Na'am.
Haka ya ce muku kai halifa. To kuma ka ce kuma alaihi miyahun kuma, a sai dai alaiha miyahun.
Na'am.
Ga kuma ruwa a kanta, akan cikin akan kayan da ke kanta, ga salka cike da ruwa a jikinta, amma kuma kishi zai kashe ta. Shi ruwan nan a zubu, ruwa mai tsananin daɗi, kalfurati, sai ka ce ruwan ƙorama Furatu.
Na'am. توهمت آيات النبي فأربته.
هو الكل.
منه الكل ليس عريب.
Tawahamtu ayatin nabi, na lura da ayoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, na lura da siffofinsa da wato irin tajalliyatinsa da irin al'amuran manzan Allah. Na tsaya na lura da kyau, lura ba wai irin ta ƙwaƙwalwa ba.
Na'am.
Yawa wata lura ce rabbaniya, ga ta nan nuraniya. Na duba, na sa haske, na lura da kyau, sai na ga to fa'arabtuhu, sai na gane shi. Huwal kullu, shine duka. Ba wani zancen Ibrahim al-Khalil, annabi ne a gurin. Musa al-Kalimu shine dai Muhammadu Rasulullah shine a gurin. Wuru Isa Ruhullahi shine dai a gurin, na gano shi. An gane? Nuhu Shakuru shine dai a gurin. Sulaimanu Malkun ɗin nan sakharal jinna, duk dai shine a gurin. Da na sa haske ne na gano haka. Allah bai yi wani abu, shi din da yayi. Wani kudubi, kudubul aqdabi, kudubul fardul jami'u mai tarin sirri shine dai a gurin, ba wani ba. Huwal kullu. An gane ko? Kuma minhul kullu, tunda ya zama kullu dama dole kullu ya zama daga wurin sa ne. Ko me ka gani daga nan ya fito. Kaga kuwa shikenan, duk abin da duk wanda na ji na gani, maimakon na tuna ya burge ni, sai manzon Allah ya burge ni, tuna na gane shine duka. An gane? Laisa aribu, babu wani, ba ɗaya, shi kaɗai ne. An gane ko?
Na'am.
Faminhu.
ومنه أبوه موسى، منه موسى كليمه كذا الخل قبل الروح وهو حبيب.
Haka nan faminhu abuhu, shi yasa babansa Adamu daga gare shi ne, daga dai wannan shi wannan ƙwayar wannan daga nan ne ya fito dai. An gane? Minhu Musa kalimu, hakan nan Musa alkalimu shi ma daga gare shi ne dai. An gane? Kadal hillu, Hakan nan shi ma badaɗi Ibrahimu ƙabular ruhi, wanda ya zo kamun ruhun lahi Isa kenan ɗan Maryamu Almasihu, duk dai daga shi kuma huwa habibu, shi mukaminsa tsakaninsa da Allah ta mahabba ce kawai. Mahabba ce ita ta haɗiye duk komai da komai, mahabbar ita ta haifar da komai, mahabban nan.
فيوضات خير الخلق فاضت عليهم فساد الذي وافاه منه نصيب.
Huyudatu wato baye-baye ne ko kwaranye ne na khairar halki fiyayyen halitta, fadat alayhim ta kwaranya kansu. To fasadar ladhi wafahu minhu nasibu, wanda duka wani rabo ya zo masa daga abin da ya kwaranyo daga annabi, shine sai kaga ya fice, sai ya shugabanci, sai ya siyada, sai ya ɗauka gwargwadon abin da ka samu na wato wannan haske, wannan rabo daga zatin annabi sallallahu alaihi wasallam.
وأنشد بيتا قاله الفهل مادحا ومثني سوى خير الأنام كذوب.
Shi yasa tunda na ga haka na fahimci ayyunan na manzon Allah, sai na dinga shiɓa waƙar mawaƙi. Baiti kenan da wani mawaƙi ya faɗa. Ka ji amana ko? Bai taɓa faɗar abun wani ba sai ya gaya maka cewar ba nasa ba ne.
Na'am.
Amana kenan, ba nasa ba ne sai ya gaya ma. Shi yasa ya ce wa unshidu, ina shiɓa baitan, wani baiti ƙala hulfahalu, wanda ake laƙabi da fahalu, alƙama kenan ko, daga cikin shu'arar jahiliya guda shida. Alƙama mashahurin mawaƙi ne sosai, ana yi masa laƙabi da fahalu karo ko alƙamatul fahalu. To ya shiɓa wannan baiti ma dihan yana mai yabo, sai dai sai ya zama yaban ba wajen annabi ya ajiye yaban ba. Shi yasa shehu sai ce to wa musulmi wa khairul anami, duk wani babban baɗe, duk wani mai kirani mai yabo ga wani fiyayyen halitta, to sunansa kazubu, sarkin ƙarya. Ka aje abu inda ba gurinsa ba. Ballantana abin nan da shi alƙama ya faɗa, ai babu wanda abin ya hau kansa sosai ya yi istiwa'i akan wannan mukamin sai annabi shi kaɗai, shi kaɗai. Saboda kai kuma alƙama don saboda tsababarin baki ka je ka ɗauke shi ka aje shi akan Alharisu bin Abi Shamr al-Gassani, sarkin Balqa'u, Balqa'iya na wanda suke tsakanin Hijaz da Sham, cikin amma da yankin cikin ƙasar Sham ne. To wasu nau'i ne na Laraba da ake ce musu Gasasina, wanda daga nan ƙabilun Larabawa sun ƙare, kuma nan daula ce ta Rumawa sun ratso nan gurin, an gane. To shi wannan Alharisu bin Abi Shamr al-Gassani ya riƙa ya yi sarauta, ya ƙasaita sosai. In aka taɓa shi ba samun lafiya. Ya shiga Tamimawa, ya yi musu kaca-kaca, ya kama kusan mutum 100 a cikinsu. To daga cikinsu akwai Shasu ɗan uwan Alƙama. To a kan ya je ya samo kubuto da Shasu, shi ne shi ya shiɓa masa wata waƙa, doguwar waƙa. A ciki ya faɗi abubuwan da ka san irin zance ne dai na su wato na mawaƙa. Allazina fi kulli wadin yahimuna ɗin nan. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna, ba inda baya faɗa. Shine ce fa fi kulli hayyin.
في كل حي قد خبط بنعمة فهق لشاس من جداك ذنوب.
Fa fi kulli hayyin, wai a cikin dukkan dangin duniya ko kuma cikin dukkan wani mai rai, kada habatta bi ni'imatin, ka karkado da ni'ima, ka karkado da baiwa. Wai yake gaya wani cewa babu wanda baka yi wa baiwa ba, kai sarkin baiwa ne, ba wanda ba karkado da baiwa ba. Saboda haka fa hukka ya cancanci zanubu, guga bokiti guda na baiwa, lishasin ga ɗan uwana Shasu, min jadaka, daga baiwarka. Wai shi ma a zuba masa ko guga. Bayan fa ya kwararo abubuwan ba su duk abubuwan, saboda ba sai an ja waƙar ba, wani dogon abin nan, abubuwan da yake faɗa duk akwai sirri a ciki. Da kuma abubuwa na rashin, har sai da ta kai ga ya ce wa lasta li insiyin walakin limal akin tanazzala min fawqi sama'i yasubu. To kaga wannan to ka gani. To saboda haka yake faɗar wannan, yace saboda haka duk dangin duniya ba inda baka zubo da baiwa ba, saboda ga Shasu shi ma ya cancanci ka bashi ko da bokiti ɗaya ne na daga baiwarka. Shi ko balarabe, balaraban mutum, wannan ɗabi'a ce ta Arab, an gane, suna son yabo, kuma idan ka yabe shi to babu abin da ba za ka iya Samu a wurinsa ba sai dai abin da babu shi. Saboda haka da ya wannan yaban, ya wannan kirarin, ya wannan kirarin, ya ce hukal shasin min jida ka zanubu, sai ce na'am wa azni batu, ba ma zanubu ba, za mu kwaranya masa bokitai yawa. Saboda haka ya kwance shi, ya kwance duk Tamimawa, sannan ya musu 19 ta arziki suka koma gida. To shine wai yake gaya wa Annabi, ga wani mutum wani wai Harisu bin Abi Shamra, ga abin da ya yi saboda yabo, to ga na zo ni kuma ina yaban sarkin baiwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ga ai bambadanci ne, gwaninta ce. Bi haƙiƙa fashi fafi.
Fa inni muqayyadun ma al-uruj khalfan wal quyud zunubu.
Bi haƙiƙa, ni ma ina nema dan alfarmaka Annabi, fashfa'afi, kai ceto a cikinmu. E, fa inni muqayyadun, yace gani a dabaibaye ma al'urji tare da guragu, halfan an ban mu a baya, wal quyudu zunubu, wato maruruwan namu da baibayin namu zunuban mu ne suka dabaibaye mu, to ka ceto mu.
Amin. Fa anta shafi'ul muznibina wa ghairihim fala darrani ma qad yakhuddu raqibu.
To fa anta shafi'ul muznibina, kai ne mai ceton masu laifi, wa gairihim, wanda ma ba su da laifin kai kake ceton su. Ba sai da ya ceci annabawa ba ma? Ba an zo shafa'atul kubra ba, an zo kowa ya rasa yadda zai haddasu marasa laifin. Walhalu innahum lahum ismatun tabali fi'li hada'i, ba sa kuskure, amma sai da manzo Allah ya cece su a ranar nan saboda tashi hankali da bala'i. To saboda haka balantana masu zunubi, dama kai ka faɗa shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati, ceto na ya tabbata ne ga ma'abuta kaba'ira daga al'ummata. An gane? Kaga a ka'idar wancan sokon, wato shi yasa ni dai farfesan nan, ni ko na da a ce na yi farfesa ba zan so a dinga ce farfesa ba, saboda wasu da ake gayawa ni ba zan so mu haɗa suna da su ba wallahi. Wani sha-sha-sha daga jaja ƙazami wai yake aibanta Busiri, saboda Busiri ya ce menene ma asa rahmata asa la'alla rahmata rabbi hina ya qasimuha tati ala hasabil isyani fil qisami. Wai yake danganta Imam al-Busiri da jahilci, saboda abinda Busiri ya faɗa shine cewa Allah ya sa rahamar Ubangiji ta zo mana gwargwadon laifinmu, mu yi laifi cike da tiya ɗaya, a zo mana da gafara tiya ɗaya, ba shi kenan ba? Plus minus, ba an so mun koma ba komai ba. To abin da yake roƙo kenan shi a mummunar zuciya da gurɓataccen ƙwaƙwalwa, sai ya ce tun da ka ce rahama ta zo gwargwadon laifi, kaga Busiri wai saboda rashin sani ya nuna kenan sai a ta laifi, a ta zunubi, saboda ai tun da gwargwadon zunubin gwargwadon rahamar, kaga sai ka ƙara zunubin kenan. Kaji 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 daƙiƙi. To kuma hadisin manzon Allah ya kai wa hari, dan ma'aiki ne ya ce a shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati, ceto na ya tabbata ga ma'abuta manyan zunubai. Kaga sai mu ƙara manyan zunubai tunda muna neman ceton Annabi ko a nasa ma'aunin, a nasa kiyasin. Allah ya sauka. Inkarin auliya yana mai da mutum daƙiƙi, daƙiƙi ƙazami. Allah wadare, Allah ya sauka. To wala darrani ma qad ya huɗu raqibu, abinda raqibu ke rubutawa, to kada Allah ya sa ya cuce mu. Dan ana rubuce-rubuce kalmomin bakinmu, wata kalmar gingime mai ka faɗe ta baka san ka faɗa ba, an wuce, tana nan a kattabi. Wani aikin cat an rubuta an wuce, la yulqi lahu balan. Amma manzo Allah ya ce ya hawi bihi fi nar jahannama 70 kharifan. Kalma ce Allah ka tsarkake mu. An gane ko? To haka nan ga dai Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mai ceto. Yawa, wato ya zo mana da hadisi daga a cikin Sunan Tirmizi, yana nan Arba'una Nawawiya, kaga ya kawo mana shi ko hadisi na 41 ne ko da biyu ne da yake cewa ya bana Adama law ataita ne bi qurabil ardi hadaya ataituka bi qurabiha magfiratan aw kama qala alaihi salatu wassalam. Da zaka zo min da cikin duniya na laifuffuka, thumma laqitan la tushriku bi shay'an, ka gamu da ni baka hada ni da wani, to zan zo maka da cikin duniya na gafara, sai wannan duk abin da ka zo da shi sai zama zero.
Kaga kenan sai mu ta yin cikin duniya na laifi kenan, dan mu ta samun cikin duniya na gafara a wancan kiyasin, daƙiƙin kiyasi. To.
أحمد يا ماهي الضلال محمدا وآكب أرسال الإله حبيب.
A Ahmadu, ya annabi Ahmadu, ya mahid dalali, ya mai shafi ɓace-ɓace, Muhammadan sunan kenan alami, sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa aqibu arsalil ilahi, cikamakin ƙarshen ma'aikan Allah, habibu, masoyi kuma na Allah.
أحاشر يا طه المقفى مبشرا أجر مذنبا مما جناه يزوب.
A hashiru, ya hashiru, ya ɗaha, ya muƙaffa, halin kasancewarsa mubashira mai zuwa da bushara, a jirmu zunuban, ka tserato mai laifi, ya zubu da yake narkewa min majanahu saboda laifinsa.
تسلم يا محمود قلبي وفكني أن النفس علل من سواك أتوب.
Ya Mahamudu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tasallam kalbi, ka kubuto da zuciyata, wa fukkani, ka kwanto ni anin nafsi, daga sharrin nafsu, daga damƙa, daga kamu na nafsu, ka kwanto mu. An gane? Allimin siwaka a tubu, don ko na juyo na dawo daga rakiyar waninka.
آمين.
An gane?
Na'am.
Amma saboda ka san ita nafsu ita take hana a tafi inda ya kamata a tafi. To shine yake cewa kwance mu daga abin nan ɗin nafsin. To.
آمين. قد اخترت من مختار مختار أرضه أتى في رآس جاء وهو سليب.
Qad ikhtarta, an zaɓe ka ya Rasulullahi, min mukhtari mukhtari urbihi, daga zababbun zababbun Larabawa. An gane? Dama inna Allah tara khalqahu fa khatara minhum bani adama, wa ikhtara bani adama fa khatara minhum al-araba, ko haka nan har izuwa kan wa ikhtara quraishan fa khatara minhum bani hashim, thumma ikhtarani min bani hashim. Haka yake, mukhtaru min mukhtari min mukhtari.
صلى الله عليه وسلم.
An gane ko?
Na'am.
Atahafiru asim, ko za ka amintar da mai laifi, ja'a da ya zo, wa huwa salibu, yana tuɓaɓɓe ba shi da komai.
شفاعتك العظمى لمثلي فقل لنا شفيئا فإن اليوم جئت أنيب.
Shafa'atukal uzma, babbar ceton nan naka, limisili, ga iri na ne, dama haka ce li ahlil kaba'ir min ummati.
Na'am.
Fa kullana shafi'an, ka zamo mai ceton mu, fa innal yawma, ni a yau, ji'itu, na zo, unibu, ina dawo da lamari na baki ɗaya, na dawo da komai na aji gabanka.
نعم.
To.
وترفعني وترضى عني فإن يكن سواك نسيبي ما أتاني نصيب.
Watar fa'uni, ka ɗaga ni, ka ɗaga matsayina, waltar da anni, kuma ka yadda da mu ya Rasulallahi. An gane? Fa in yakun siwaka nasibi, idan wani abu ba kai ba ya zamo shine rabona, na shiga uku.
سبحان الله.
An gane? Allah kiyaye mu.
آمين.
In wani abu ba kai ba annabi ya zamo shine rabona, to na shiga uku, dan ban samu komai ba. Ma atani nasibu, babu abin da ya zo min in dai ba kai ne ka, dan duk abin da ka samu ba fa ka same shi ba. Abin da domin to ai abin da ka samu abin da zai tabbata tare da kai.
نعم.
Amma abin da za ku dan haɗa hanya da shi zuwa ti an tafi kun rabu, wannan ka same shi ba ka samu ba. Yawwa, idan ba wannan sirrin ka samu ba, shine wannan titir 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 ila abadil abidina. To.
إذا رضي المختار أني فلن أبل مقاله شاة ويك هند غضوب.
Idan radiyal mukhtaru anni, wannan fa duk abin nan din, wato abin matafiya ce da haske da fahimta irin na ahlul basirati.
نعم.
Mu yanzu duk abin da yake a wannan mahallin kuɗi ne yake a wannan mahallin. A magana ta yanzu, tafiyar da ake, aikin mutum shi yake nuna ma haka. Fa in yakun siwal mali nasibi ma atani nasibi. Ai yanzu kusan mu a yanzu a irin haukanmu, to kusan Allah ma ba ma shi da wata baiwa sai kuɗi. In bai ma baka kuɗi ba, bai baka komai ba. Mu faɗi wa kanmu gaskiya, shine matafiyar yanzu. Duk sirrin da Allah ya baka yanzu, duk kusancin da Allah ya baka, da hasken da Allah ya kimsa a cikin kirjinka, in dai ba a ga jamala ta zahiri ba, ba fa ka samu kuma ba, kana cikin marhumai, abin tausayi, kana ji da kayan sirrinka, amma ina ba a samu nasibi ba. Ma'atahu nasibu, wallahi haka yake. To kwakwalwar ta toshe, Allah ya sauka.
Amin.
Mutum ya ta ƙaraji, yana ta koke-koke, ka ga ya ma yi fushi da Allah ma tabaraka wa ta'ala, bai ba da komai ba. Allah to ka gani, amma su masu basira cewa fa in yakun siwaka nasibi ma atani nasibu, in dai ba kai na samu ba, to ya Rasulullahi ban samu komai ba, na yi asara, na shiga uku, na lalace kenan. Allah ka kiyashe mu.
Amin.
To.
Idza radiya al-muktaru anni.
Idan dai aka ce mukhtar zababben Allah ya yadda da ni, a falam ubal, ni ban kula da makalar shatin zancen magulmata ba da suke cewa wai ka kai Hindu ta yi fushi. Ka gane ita Hindun kowa ce ta yi, ku 'yan siyasa ne, a ofishin gwamna kuke dan kaiwa da kumuwa. In aka ai gwamna bai ji daɗin abin da kai ba, shi kenan ya shiga uku, sai ji ya dugunzuma. An gane ko? Ko ciyaman ko wane ne, ko kuma watakila wata giwa ce a gida, ko wace ce hankalinta in ta dan ta shiga damuwa, to kai fa ba fa nutsuwa fa. Ko ba haka ba? Yawwa, to ni ko Shehu ya ce in dai Muhtari ya yadda da ni annabi, to ban kula da zancen magulmata da za su zo su ce min wai Hindu ta yi fushi ba, kada Allah ya sa ta. An gane? Kaga zancen Rabi Al'adawiya kenan. Yawwa, me ce? Walai taka tahalu wal hayatu maridatu walai taka tarda wal anamu gidabu. To.
Wa in sa'aluni an habibi wa mazhabi.
Jawabi.
Jawabi rasulillahi hina ujibu.
Idan da za su tambaye ni game da abin ƙaunata wa mazhabi, menene matafiyata, to jawabi na sai in ce musu Rasulullahi shine abin ƙaunata, shine matafiyata, hina ujibu, duk sanda zan bada ansa, ansa kenan guda ɗaya.
Na'am. Idza bakila al-mamduhu yawman fa innani habibi wa mamduhi al-karim wa hubu.
Idan wani abin yabo, wani babba da ake yabo ya rowa wata rana, ya rowa da wani abu, fa innani, ni habibi abin ƙaunata, wa mamduhi, ni wanda nake wa yabo nake wa kirari, alkarimu shine sarkin karamci, wa hubu shine sarkin baiwa.
Anutu bihi kullal matami yafi'an wa shirkan wa shaykhan qad alahu mashibu.
Shi yasa tunda na fahimci haka, sai anatu bihi kullal madami'i, sai na rataya masa dukkan gurace-gurace na, duk abin da nake kwaɗayi nake gurinsa, sai na rataya shi gare shi, anan nake sauraro ya zo min, anan nake neman sa. Na gani ya fi Wannan haka nake tun a halin tasowa ta, mun sha bayanin wannan akan Shehu.
Yafi'an.
Tun kamun ya kai shekara 10 yake rubuta baitoci, yana manzo Allah kasida in yana son wani abu. Ba mun kayan sallah ko? Yawwa, ai mun yi shi ai. To haka wannan fatahi ne, haka ya zo mafituhan. Yawwa, ya gane annabi tun da wuri. An gane ko? Ya fi an wa sharhan, hakan nan da na zama saurayi ma, ballantana kuma wa shekhan da na zama tsoho, kada alahu mashi furfura ta yanyabe shi. An gane?
Na'am.
To.
Bi burdatika al-uzma adarta limadihin ajirhu bi bardillahi danahu lahibu.
To a jasta kayi sakayya limadihin ga mai yabanka shine ka Abu dan Zuhairu dan Abi Sulma. An gane ko? Bi burda cikal uzma, da bargon nan taka, wata irin bargo mai girman daraja. An gane dai ta kasaka masa. To ni ma a jizni bi bardi, ni kai min sakanya da wani sanyi daga gare ka, ko kuma bi burdin, da wani tuwa bargon daga gare ka wanda yake me ce?
Ladanahu.
Ladanahu lahibu, kada harshen wuta ya wato ya rabo ni. An gane? Kada harshen wuta ya rabo shi.
Na'am.
Eh, kaga nan kuma yace lam yashubhu lahibu.
Na'am.
Kada a cuɗanya shi da wani abu na jalala, na harshen wuta. To.
Na'am. Taqulu ala ya naru bardan musalliman lidal abdi kuni ma aqama asibu.
Taqulu, ka ce ala ya naru, ke wuta, kuni bardan musalliman lizal abdi, ki zamo lafiyayyen sanyi ga wannan bawan. Yawwa, abinda nake so ka faɗa kenan, ki zamo lafiyayyen sanyi gare shi har abada.
Na'am.
Ma aqama asibu kenan, shine har abada.
Na'am.
Ma mun gaya muku kisar asibun nan, duk dai kiso shine na ayyamul arabi da waqa'i'unta da wane ne shehu yake yin kasida da su, tunda ya ce dama da ilimi na da waye ni madihul imam al-hashimi.
Na'am.
Sha'irai ma da na karanta shu'aral jahiliya, na karanta, na karanta, nan na zo na aje su a cikin yaban annabi, shi yasa nake ta amfani da su. Aga asibu dutsen Imrul Qais ko?
Na'am.
Inda ya mutu a nan tare da ya tarar da wannan yar sarkin Rumawa, ita ma abin na a gurin. A jarata na inna gari ba mai hahuna, Wa kullu garibi lil garibi nasibu ala ajaratana inna gariba ne na abin nan tana nan ba iyarsa dai. To a ciki ne yake cewa fa inni muqimun ma aqama asibu, nan na samu wurin zama muddin zaman dutsen asibun nan. Yanzu kamar wanda aka binne shi a gindin dala ɗin nan, aka zo aka zo kusa da dala aka binne, zai ce da ni da dala to kuma mun haɗu kenan har abada. An gane ko? To shine abin da yake faɗa, saboda shi bai san su a jahiliya ba su san cewar sannan ba so kada alƙari atu ba, ba su san wata kulul jibalu kal ihinil manfushi ba, alƙari ba ta zo ba, zan ce dutse wata zai zama kaman atafa ba, kaman angalala a dinga bushe shi yana bin iska. To
Alayhi salatullahi summa salamuhu yumazziqu ashla al-bughati kalibu.
Salatullahi summa salamu tabbata gare shi, yumazzi kalibu karnuka, yumazziqu ashla albugati su kekketa mana wato fatocin ko gaɓoɓin albugati azzalimai. Allah ka haɗa azzalimai da karnuka. Mu ba kada ka shagaltar da mu da su, mu shagalta da abin da muke so kuma ka haɗa su da karnuka, shine kalibu. Dan shi kalbu yana da jam'i kilabu, kilabun kuma jam'ul jam'in sa ka ce kalibu. To
Na'am. Alayhi salatullahi summa salamuhu wa fihi bil amdahi wa huwa yusibu.
Salatu llahi summa salamu tabbata gare shi, wa fihi ina zuwa wa annabi bil amdahi da yabbai, wa huwa yuthibu shi kuma yana min tasa baiwar.
Alayhi salatullahi summa salamuhu fa inni ladayhi bi thana'i khatibu.
Salatu llahi summa salamu tabbata gare shi, fa inni haqiqa ni hadibun mai zantarwa ne bi sana'i da kirari ladaihi nan gare shi.
Khadibun wa qawwalun ladayhi wa tami'un wa faydu malazil alamin sukubu.
Ni hadibin mai zantar da yaban annabi ne, wa ƙawwalin mai yawan faɗin yaban annabi ne ladaihi nan gare shi, kuma da yawan faɗar yaban da wani ne duk dai wa ɗami'un ina da kuma kwaɗayi a gurinsa, ina da buri, ina da buƙata. Wa faidu malazil alamina ga kwabaiwar mafakar talikai sakubu ba sukubu ba. Ban san yadda zai zama sukubu ba, duk da haka kuke faɗa, amma sakubu ne. Mai yawan kwaranya ne, don mubalaga ne na fa'ilu, mubalagarsa kwana ne da fa'ulu ba da fu'ulu ba. Fu'ulu masdari ne, sakubu. To
Alayhi ma al kirami wa sabihi Ila mahi dalali najibu.
Yahin. To salatu llahi subhanahu wa tabbata gare tare da alayensa masu girma da sahabbansa. Najibu wato duk wani zaɓaɓɓe ya hinnu yana bege zuwa ga mai shafe ɓace-ɓace. Duk wanda ya nufi wannan gurin to yana begen ya je inda annabi yake ne sallallahu alaihi wasallama.
Harfu ta'i.
Harafin ta.
Tawaita wa qad tabbat yadaka wa idha arat.
A mun fassara mai yawan kwaranya. Shine sakubu, mai yawan kwaranya kenan. Faidu malazil alamina baiwar mafakar talikai sakubu mai yawan kwaranya ne.
Na'am. Tawaita wa qad tabbat yadaka wa idha anat kanisatuka sauda lidini wa ad'anat.
To haka dai ka ce.
Na'am.
Wato tawaita wato wannan shi shehu yana magana ne da wani shugaban kiristoci da suka kafa wata fati a Senegal a wannan lokacin. Yawwa, suna kuma gaba da musulmi sosai. Shine ce tawaita ka halaka wa qad tabbat yadaka. Hannayenka bi duk sun taɓe sun halaka. Sai ce wai kuka ce wa iz'anat kanisa tuka sauda. To iz'anat ban gane shi ba gaskiya. Iz'anat me kenan? Yawwa, wa qad anat kanisa tuka sauda. An gane?
Na'am.
Eh. Wa qad an, to nan ya ce nan yana cewa diwanan mu suna cewa wa iz'anat. Ya kamata masu karatu su zo su duba su gani menene ma'anar wa iz'anat kanisa tuka sauda a nan gurin. Amma wa qad anat kanisa tuka sauda, eh, hakika wato kanisa tuka sauda baƙar cocinka ta ƙasƙanta lidini ga addini na dole, wa az'ana ta ƙasƙanta dai.
Na'am. Tuharibu dinal hashimi wa dastari kitaban kariman raqa ma'anan wa za'anat.
To haribu dinal hashimi kake yaƙi da addinin bahashimi, wa tasdari kake izgilanci da shi, kake izgilanci da kitaban, kake raina littafi kariman babba raƙa da ya ƙaye ma'anan a ma'anoninsa.
Wa za anat, wannan ko wahala ne. Anatun, an gane ko? Yawwa, anatu kenan na wahala. To wannan ko wahala ne, wato ya gamu da wahala.
Na'am. وجئت بباب البؤس ثم دمار من إلى سقر تدعوهم فئة بغت.
Wato sunan fatin tasu PDS.
Na'am.
To sai ya ba su suna P, kaga ba'un kenan da Larabci ko? Saboda mafitarsu ɗaya P. To ba suke bata ita P saboda mafitarsu ɗaya. An gane ko? Shi to wannan P ɗin taka ta farko ba'il bu'us ne. Ba ce ta tsanani. Summa sannan wannan D ɗin taka damari, halaka ce. Halakarwa man ila saƙarin ta du'uhum, halakar waɗanda kake kiransu zuwa S ɗin nan saƙaru ce.
Na'am.
PDS, an gane ko? Di ya yi wa ma'anar suna, amma menene ma'anar ku? To ga ma'anarsa dai, an gane? Bu'usun damarun saƙarun, a game da bu'usu wahala tsanani, sannan a halaka, in an halakan kuma bata ƙare ba a tafi saƙaru. Shine PDS ɗinku. Fi'atan bagat, jama'a wacce take azzalima da ta yi zalunci. To
Nan ma gyara ne, dimari ya sa mana.
Dimari.
Na'am.
Damari.
To damari ne.
Na'am. Wa fusta bi hubbil hashimi.
Wato abinda ake in an sami irin wannan ɗalibi komawa yake bincike.
Na'am.
An gane? Ba wai kawai kyala abin za ka yi ba. Ta yiwu abin da aka rubuta din ta yiwu tashifi ne.
Na'am.
Ta yiwu kuma yana da fuska cikin Arabiya.
Na'am.
Saboda haka ba a yin yanke, sai ka sa alama gurin, sai ka je ka bi ita wannan asalin lugar. Duk za a gaya maka abniyatul masdarin ta a sarfu.
Na'am.
Sai ka gani akwai wannan bina'in. To shine, to mu je.
Wa fusta bi hubbil hashimi qa'idan lahu fawz fi darain iz kalimati alat.
Zawul Wa fustu, na rabauta ni kuwa da san Bahashimi ka'idan lau, yanda kake jan mutane zuwa ga sakara, ni ko ina mai jan zawul fauzi, ma'abuta rabauta, lahu zuwa ga annabi, masu wanda suka rabauta a duniya da lahira.
Na'am.
Iz kilmati alat, yayin da kalmata kuma ta ɗaukaka.
Na'am.
Ita ce la ilaha illallah.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu yazidu bi qalbi hubbu Ahmad iz sabat.
Salatu llahi summa salamu tabbata gare shi, yazidu bi qalbi hubbu Ahmada, san annabi Ahmadu ya daɗu ya girmama a cikin zuciyarmu.
Amin.
Idh thabat, dan tabbata dai kam ya riga ya tabbata, yanzu sai ya girmama ya ɗaukaka.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu.
Ita soyayya ba a cewa ba a wato ita soyayya da'awarta ake. Yawwa, da'awarta ake, ƙoƙarin jawo ta jikinka kake, dan ita ce arziki, ita ce arziki. To mutum ya kore kansa daga arziki, duk yanda za a yi komai ka yi to wani lokacin to sallar dai ta muga ta nan dai ba, amma ba a cewa to soyayyar ta muga ta nan da muna son annabi. Yawwa, haka ake yi. Mai shi ne ya ce wani hannu mulukul hubbi lasna bi suqatin. Mu ba yan dakatai ba ne, sarakan soyayya ne. Amma kai sai ka ce to soyayyar dai ga ta a da Allah ka bari.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu qasaidu zanat hasifatin lakum zalat.
Salatu llahi summa salamu tabbata gare shi. Wannan kasidu na kasidu ne wanda zanata sifatul lakum galat, sufofinku masu tsada su suka ƙawata kasidata. Shi yasa wannan kasidu da nake suka yi daraja, suka yi ƙaye, suka samu karbuwa.
Na'am.
Saboda siffofinku ne a ciki ya Rasulullahi. To
Alayhi salatu llahi summa salamuhu wa badara hawal mahi bi qalbi qad nabat.
Salatu llahi summa salamu tabbata gare shi, iri na soyayyar annabi qad nabata, yayi tsiro bi kalbi a zuciyana.
Alayhi ma al alil kirami wa sabihi salatun wa taslimun nujumun lana badat.
Salatun wa taslimun, salati da gaisuwa ya tabbata alai gare tare da alayen nasa masu girma wa sahabi da sahabbansa, da alu da sahabu su ne nujumu, taurari, lana gare mu badat da suka bayyana. A yau wadan ba su bayyana ba sun fito jauhariyarsu ta bayyana sai a bayan fakuwarka ya Rasulullahi, sai ga sun furfuto kamar yadda sai rana ta faku sannan taurari suke bayyana. Thimari.
Harfu tha'i.
Harafin sa'i kenan.
Thimari bi amdahi wa inni harisu wa bana shaqa man qala rabbi thalisu.
To thimari, wato ko kuma wayan ne harisun thimari, ni mai noma 'ya'yan itatuwa na ne bi amdahi da yabban da nake wa annabi.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wa bana shaqaman qala rabbi salisu, wanda di ya kiristanci ya ce da Allah salisu salasatin ta'ala Allah an zalika uluwan kabira, to tsiyarsa ta bayyana, ya tsiyata, ya halaka. Bana shaqaman qala rabbi salisu.
Na'am.
Kasan su wato su kiristoci tun daga asalin tauhidinsu dama sun riga sun rarraba. Akwai yaƙubiya, akwai nasduriya, akwai malkaniya. Duk mun faɗe shi a cikin tafsiri wa'annan. Kowanne da nasu matafiyar. Wasu ce a'a, Allah wai uku ne, abu uku ne suka ko suka haɗu suka ba kuna abin nan ba, yawwa, Trinity, yawwa. To haka suke. Wasu kuma su ce a'a, ba shi ɗaya ne amma kuma yana da mata. Ta'alallahu an zalika, zantukan ba su da kyau. Kowanne dai da abin da yake faɗa. Kaga kowa wannan shine ba za ka samu a cikin musulunci ba. Duk musulmi ya yadda Allah ɗaya ne tak, ba kuma macancanci da bauta sai shi. Duk musulmi ya yadda manzan Allah ɗaya ne tak, shi kenan, Muhammadu Rasulullahi shine nabiyul Islami, ba wani kuma, kowa shi yake nufi, shi yake so ya muwafaka da shi. In dai ba ɓatacce wanda ya bi don son zuciya ba, kuma wannan wani abu ne daban, amma kowa ya dace a nan. Sai an sa kuma duk ibadunmu na arkanu dukkansu kowa ya yadda ɗaya ne.
Na'am.
Sai an sako ne ƙasa daga nan, to shine kuma sai a yi gida-gida, wannan ya can, wannan ya can. Yanzu kamar mu in an ce rawafidu ko shi'a, aka ce ahlus sunna, inda rabuwar guda ɗaya ce kawai, ba wani abu. Duk sun yadda da Allah ɗaya ne tak kamar yadda muka yadda da shi. Sun yadda Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, kuma duk aiki saƙon Allah daga wurinsa za a karɓa. An gane ko? Sun yadda ƙur'anin nan guda ɗaya shine ɗaya tak, gashi nan. Inda za a bambanta kawai, ba su yadda cewar a karɓi wani abu daga wurin annabi ba sai ta ahalin gidansa, iyakarta kenan. Mu kuma na ahlus sunnati muka ce a'a, manzo Allah ya fi ƙarfin gida, ya fi ƙarfin gida. Ai ba yanda za a yi halifan Allah ka takure shi a cikin wata zuri, wata iyali, ya fi ƙarfin haka. Saboda haka duk wanda yake ya suhubanci manzan Allah, Allah ya rabo shi ga annabi, ya rabo shi ga annabi, ya kewaye manzan Allah da su, to sawa'un yana cikin ahlul baiti baya cikinsu, to a gurinsu ne za mu karɓi abin da ya zo daga annabi, saboda mun imanin manzo Allah ya ce li yuballigi shahidu minkumul ga'iba. Kuma mun san wannan wanda suka shaidi wannan abu ba ahlul baiti ne kawai ba. Yawa, li yuballigi shahidu minkumul ga'iba. To haka nan abin nan din yake. To iyakarta kenan, iyakarta kenan bambanci. To amma su ko kiristoci kaga duk sun rarraba tun daga kan tauhidin Allah ma iri iri ne gashi nan a gurin su.
Subhanallah.
To shi sai ce me?
Wa afdalu mawjudin rasuli Muhammadun wa dhalika abdun fal mukhalifu abisu.
Kaga mafificin samamme baki ɗaya shine jakada annabi mu sallallahu alaihi wa sallama. Wa zalika abdu, kuma diyan da yake ɗin nan, diyan da yake afdalu mawjudin, bawa ne fashi alaihi salawatu rabbi wa salamuhu. Siffarsa kenan ta bauta. Lam yarum siwaha, kakkaje masa kana mai itikadin waninta a cikinsa. In kai itikadin waninta a cikinsa, babu shi ba shi ma in ya ganka ta'awizi zai da kai. In ka zo masa da wani abu kake itikadi a kansa ba ubudiya ga Allah ba, to shi ma sai ta'awizi da wannan bawa. Saboda haka wa zalika abdun fal mukhalifu, mai saba wannan abisu, wasa yake da Allah. To
Man qala lil husna yuwahhid wa innama alladhi qala bit taslis fil ardi aisu.
To fa man qala, duk mai jan mutane zuwa aljanna, yuwahhid, zai kadaita Allah. Wa inna mallazi qala bit taslisi, dahir dai wanda yake faɗin cewar Allah uku ne, aisun fil ardi, shine mabarnaci a cikin ƙasa.
Na'am. Sa'idina bidal imani hina shaqitumu bi taslisikum ragaman fadini yawarisu.
To sa'idina, mun rabauta da wannan imani namu, hina shaqitun bi taslisikum, yayin da ku kuka tsiyata da ukuntawa ku, fadiniya warisu.
Addini na shine mai gaje ƙasa ragaman dole bayan da za ku yi. To.
Salatun wa sawmun wa zakatu faridatun wa hajjun wa tazwijun fadad dinu labisu.
Kaga salat, wato sallah da azumi da zakka, wannan dukkan su farillar Allah ne. Wanda ya musun ɗaya daga ciki ya kafirta. Ba zancen addini a gurinsa, ba zancen wai ɗariƙa ake ko wani a ma'arifa ko waye da ai ba komai a gurinsa. Bayan da za a yi abin da manzo Allah ya zo da shi, ya rayu tsawon rayuwarsa yana aiwatar da shi. Sannan ka dubi abin nan, wai ka gano wani abu, ka gano da cewar wannan abin duk ba shi ake nufi ba. Abin da manzon Allah ya yi kuma ba shi ake nufi ba, kuma kawai duk kawai kaza kaza ne. To me ake nufi? Me ka danganta wa annabi kenan? Ya zo ya aiwatar da abin da ba shi Allah yake nufi ba. Wannan ka tsaya kai kabbara, ka karanta Alƙur'ani dalla dalla, warattilil Qur'ana tartila, ka sunkuya kai ruku'u ga Allah, ka ɗago ka tsaya cak, sannan ka tafi kai sujada. Yanda dai Shehu ya gaya mana, idza qumta min ba'dil menene? Idza qumta min ba'dil wudu'i murattilan wa tasjudu min ba'dir ruku'il mu'azzami. Ka yi alwalar ka tsaf yanda ma'aiki ya koyar, ka yi sallar ka tsaf yanda ya koyar. Su Allah yake nufi. Malam algata malam, kakka zo mana da wani azanci wai kun gano ai duk abin da ake nufi mutum ya san Allah, amma duk wannan sunkuye sunkuye manzan Allah ne fa yi. To wanda ya gano to sai dai san kuma wanda zai nema, wanda ya gano wani abu ba wannan ba. Duk kuma ita gaskiya ɗaya ce, kuma babu wani abu a bayanta sai ɓata. Babu wani abu gaskiya a gurin wa'annan, ƙarya a gurin wa'annan. Gaskiya gaskiya ce, haka take a gurin kowa. An gane? Saboda komai ma'arifarka da Allah, komai saninka, in sanin Allah kai, in ba sanin shaidan kai ba, dan ta yi shaidan ma mutum ya sani. Sallah tana nan gaskiya ce, azumi na nan gaskiya ne, zakkan nan yanda manzo Allah ya wasafa tana nan gaskiya ne. Babu wani abu tare da annabi wanda yake na wasa. Yawwa, babu shi ko kankani. Lastu min daɗi wala dadu minni. Yawwa, wa hajjin, da hajjin nan da kake gani, tattake nan da ake ana kewa ɗakin Allah, kaiwa da kuma wanda ake ana Safa da Marwa, jefe jefe nan da ake na shaidan da wani ne, duk kowanne sirrin Allah ne a ciki. An gane? Wata zuwijin, da aure. An gane ko? To wannan su ne addini. Faza dinu, kaga wannan addini labisun tabbatacce ne fa, ba fa zai gushe ba. Bana dina.
Bana dina ɗala Hashimi Muhammadun.
Fa inni
madada hadi bi dini makisu.
Kaga a ɗaha Hashimi, ɗaha ba Hashimi mai suna Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine ya gina wannan addini fa. Fa inni haƙiƙa ni makisun mai tabbata ne bisa dini akan wannan addini madada hari tsawon zamani na.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu taqina shurura sihiri in kana
Salatu llahi summa salamu tabbata gare shi, taqina shurura sihiri, salati da gaisuwa ta tsare mana sharrin matsafi, shine sihiri kenan, in kana nafisu, dukkan sanda mai tofi ya kasance.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu wa alin wa sahabin mal muhibbu yunafi.
Salatu llahi summa salamu tabbata gare shi tare da alaye da sahabbai, mal muhibbu yunafisu, muddin masoyi yana furta yaban Annabi. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.